Ba ku labarin abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka ɓoye a gidajenku ba ku ci ba. Ma'ana ka iya zuwa da safe majalisin Annabi Isa alaihi salam ya baka labarin da me ka karya kumallo, me ka dafa yau da safe, ko me ya rage na buhunan abinci a cikin sito din gidanka. Bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la ayatan, akwai aya, lakum, a gare ku, ta cewa ku gaskata ni manzo ne, in kuntum mu'minin, ya har kun kasance masu imani. Sallatu.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wa musaddiqan lima bayna yadayya, kuma halin kasancewa ta zan zama mai gaskata abin da ya gabace ni min at-taurati, na littafin at-taura. Ba zan sabawa at-taura ba sai cikin wani sashi na hukunce hukunce, amma ina ma da ba da gaskiya da ita a matsayin littafi ne da Allah shukra Annabi Musa. Wa li uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum, kuma zan rinka halatta muku wani sashi da ya zama haram akan ku. Wato shari'ar at-taura ta zo da hukunce hukunce da waɗanda suke da zafi, an sassauta su a shari'ar da ta zo cikin Linjila da Annabi Isa alaihi salam ya kawo. Shine wala uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum waji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku. Fattaqullaha wa ati'un, ku tsoraci Allah, ku kadaita shi da ibada, kuma ku yi min biyayya a matsayin ni Abdullahi ne kuma Rasulullahi ne. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, shi ya halicce ni, shi ya halicce ku. Ana Annabi Isa ya riga ya gabatar da hanzarinsa gaban mutane. Duk wanda ya allantar da shi ko ya mayar da shi da na Allah, to Annabi Isa zai barranta gabarinsa a ranar tashin kiyama. Dan ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, fa'buduhu, ku bautata masa shi kadai. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici, hanya wadda take mikakkiya. Sai kuma ce
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Bayan Annabi Isa ya gama bayaninsa na jan hankalin Banu Isra'ilawa su yi imani da shi, su ɗauke shi a matsayin bawa yake ga Allah, manzo kuma na Allah, su ɗauke shi a matsayin jakada da Allah ya turo don yi musu bayanin me za su bi don su tsira gobe kiyama. Sai ya fahimci cewa ko alama ba za su karɓi shiriyarsa ba. Allah ce falamma ahassa Isa minhum al-kufra, yayin da Annabi Isa ya gano kafirci a tattare da su, ya ga alamun kafirci ko cikin maganganunsu ko ayyukansu ko kuma fuskarsu, domin idan ka faɗi magana mutum ya yarda da ita galibi kakan gane a fuska, bai yarda da ita ba za ka gane a fuska. Kallon su da ya sai ya fahimci cewa sun koye kafirci a cikin zuciyarsu, ba su gaskata shi ba. Kala nan take sai ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga taimakon addinin Allah? Qala al hawariyun, sai waɗansu mutane da ke kira al hawariyun suka ce nahnu ansarullah, mu mun yadda mu taimaki addinin Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad bi anna muslimun, kuma ka ba da shaida cewa mu musulmi ne. Ma'ana sai ya nemi suwa za su taimake shi akan waɗancan da suka bijire mishi suka kafirce mishi. To lafazin alhawariyun yana nufin tatattun mabiya waɗanda suke da ikhlasi wajen biyayya ga shugabansu. Da haka sai ce man ansari ila Allah, sai alhawariyun, wato waɗansu tatattun mabiya masu ikhlasi da ƙarfin imani suka ce nanu ansarullahi, mu mun yadda mu zo mu ba Allah, mun yadda mu taimaki addinin Allah. Ko da yake waɗansu malamai na fassara alhawariyun waɗansu mutane ne masu sanya farin tufafi Da ya sha bamban da sauran mutanen zamanin su, amma kafin farin tufafi da suke sawa sun sami farar zuciya ne, wankakkiyar zuciya da take da imani. Ko yaya wato galibi akan sami wato tajanusi tsakanin zahiri da batini. In zuciya ta yi kyau sai maganganu da ayyuka sai su yi kyau, idan ta yi muni to kaga wato sai ga maganganu da ayyuka su ma ba za su yi kyau ba. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Yayin da duk mutum ya kasance yana da mummunan tunani to duk sai ga mummunan aiki zai yi. Ina fata an fahimta. A taƙaice dai alhawariyuna tatattun mabiya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, ya ce manzon Allah ya ce kowane irin al'umma, kowane annabi kai, kowane annabi yana da hawariyi, tataccen mabiyi wanda yake da shi. Yace wa hawariyyu Zubair ibn al-Awwam, tataccen mabiyi na shine Az-Zubair ibn al-Awwam. Wannan hadisi ana kafa hujja da shi dan nuna falalar Zubair ibn al-Awwam, wanda yana cikin mutum 10 da aka musu bishara da gidan aljanna. Suka ce amanna billahi wa shahid bi anna muslimun. Rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani bima anzalta, da abin da ka saukar, wattaba'na ar-rasul, mun yi da'a da biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin masu ba da shaida kan cewa lalle annabi Isa alaihi, wato mun yi imani da manzon tsira annabi Isa da ka turo a lokacin mu. Sannan kuma faktubna ma'a shahidin, rubuta mu cikin masu ba da shaida akan cewa shi annabi ne, shi bawa ne na Allah. Sai Allah ce wa makaru, su Yahudawa, su bani Isra'ilawa, wa makaru sai fa suka kulla makirci, dabara ta nufin kashe annabi Isa alaihi salam. Wa makara Allah, sai Ubangiji kuma ya mayar musu da martani game da makircin su. Wallahu khairul makirin, Ubangiji shine fiyayyen masu kullalliya. Duk mai kulli a bayan Ubangiji ta'ala yake, sai dai kullin Allah kulli ne na adalci ba na zalunci ba. Amma kullin kafirai da Yahudawa da munafikai kulli ne na zalunci dan a zalunci wani. Su sun kulla dabara dan kashe annabi Isa, annabi Isa kuma alaihi salam Allah ya kulla masa dabarar da zai tsayar da kanshi, Allah ya ɗauke shi. Hadisi ya tabbata riwayar Ibn Abi Hatim daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Annabi Isa lokacin da ya ji Yahudawa na ƙoƙarin kashe shi, sai ya tara mabiyansa waɗansu daga cikin almajiransa mutum 12, ya ce da su a cikin ku na tabbatar akwai wanda za su kafirce mu so 10 kamar yadda za su gaba da gaskiya da ni. Wato akwai wata fitina da za ta faru waɗansu su kafirce. Sai ce amma abin da nake so a cikin ku waye zai yarda ya lamunce in roki Allah ya ɗauki kamanni na na halitta ta ya ɗora a kan shi, idan an zo nema na sai a gan shi a tsaye tsammanin ni ne, a kashe shi, aljanna ce mako masa. Sai wani yaro saurayi ya ɗaga hannu ce gani. Sai annabi Isa ce zauna ban da kai. Sai ya sake maimaita magana, duk da tijan suka yi shiru, wannan saurayi ya sake cewa gani, har aka yi haka so uku. To banda abin da tijai ba su ne suke dab da kabari ba da ba sai mutum ya je bai karasa cikin ya shiga aljanna. Amma kaga matasa shabab kenan wato. Sai ya ce gani. Sai annabi Isa ba yadda yi, sai roki Allah ya ɗauki kamannin sa ya sa wannan, sai aka ɗauki kamannin sa aka sanya wannan yaro ta yadda da ka gan shi kaga annabi Isa. Sai annabi Isa ya shiga cikin ɗakin sa, akwai window ko kuma taga ko kuma to me zan ce masa, ana kiran shi da Hausa alkuki. Wato a gini na mutan da za a ga a jikin katanga an yi wani abu kamar taga amma ba ta hudawa, sai a sa fitila a kai. Alkuki kenan, ana kiran shi da larabci rauzana ko mishkatin, ka mishkatin fiha misbah, almisbah fi zujaja, alkuki da Hausa kenan. Annabi Isa daidai lokacin Yahuda sun zagaye gidan suna kulla dabarar ya za su shiga. Daidai lokacin da Allah ya ɗauke su kuma sun shigo gidan, suna shigowa sai su ga waɗannan mutane. Suna ganin waɗannan mutane ga wancan mai kama da annabi Isa, sai suka ɗauka shi ne a tsakankanin almajiransu na karantar da su, sai suka kama shi suka kashe shi. Sai suka fita suna dawa, ai mun gama da shi, mun gama da shi, mun kashe shi, mun kashe shi. Shi da Allah ke cewa wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Da mummunar maganar su suka rinka cewa mun kashe masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Allah ce wa ma qatalu, ƙarya suke, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, kamanta musu shi aka yi da wani, suka kama wani suka kashe suna tsammanin shi ne. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, wanda suka kama suka kashe suna shakka, su kansu ba su da tabbas. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba bisa ga yaqini ko tabbas.
Bar rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allah azizun hakima. Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Allah ko ya kasance aziz, mai izza, sannan Hakim, mai hikima subhanahu wataala. To lokacin da aka ɗauke shi ɗin nan, aka zo aka kashe wannan, su sauran almajiran sun riga sun san tabbas wannan wanda aka kashe ba Annabi Isa ba ne, da a gaban su komai ya faru. Yahudawa sun fita suna gadi sun kashe Annabi Isa, su ko sauran waɗannan mabiya Annabi Isa sun tabbatar ba shi ba ne. To daga nan sai suka dawo su ɗin nan a nan sai suka kashi gida uku. Waɗansu suka ce tunda har ya hau kan wannan window din kuma daga baya muka neme shi muka rasa, to lalle ya tabbata Allah ne. Ya yi tafi sai sama ya ƙyale muke, sai suka allantar da shi. Waɗansu suka ce a'a, ba Allah ba ne, dan Allah ne. Saboda haka dama Allah ya turo shi ne don ya zauna cikin mu dan wani lokaci, ya gama kuma ya koma ya je ya kai rahoton mai muke ciki. Suka ce dan Allah ne. Kashi na uku suka ce a'a, mu ba mu yadda ba, Abdullahi ne, Rasulullahi ne. Dan kafin hakan ta faru ya ba mu labarin abin da zai faru. Muna nan aqidar mu ta cewa shi bawa ne, sannan manzo ne, yana cikin zababbun bayi. To sai waɗancan tawagar guda biyu da suka kafirce suka yaƙi waɗannan tawagar guda ɗaya har sai da suka kashe su. Ina fata mun fahimta, dan kar su fita su faɗi hakikanin gaskiyar me ya faru. To amma sai Allah ya ci gaba da saukar da wahayi yana musu fallasa. Shi yasa wanda duk Allah ya shi da shari'a, ko da ya riƙe addinin Kiristanci, idan ya ji bayanin makamancin wannan kuma ya nazarin Bible ɗin sosai da sosai, sai ga ya gane. Wanda ko Allah bai yi shi da shari'a ba, babu yadda za a yi shari'a. Sai ya riƙe zancen da waɗancan bangarori guda biyu, ko dai ya ce shi ibnullahi ne, ko kuma ya ce shi ɗin kansa gaba ɗaya Allah ne, ko ce dan Allah ne, ko ce shi kansa gaba ɗaya Allah ne, a madadin ya cewa Abdullahi ne wa Rasulullahi. To kaga wannan shine abin da muke jan hankalin waɗanda Ubangiji ta Allah ya haɗa mu zama ɗaya da su a ƙasa, wato Kiristoci, su sake nazari game da littattafansu. Ko shakka babu za su ga bayani da ke nuna Annabi Isa Abdullahi ne, Rasulullahi ne. Mu a matsayin mu musulmi, Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, yana cikin mafifitan bayi. Kuma imanin musulmi ba zai inganta ba ya zama musulmi har ya sa ran shiga aljanna sai ya yarda da Annabi Isa alaihi salam. Kaga aqidar mu tana da faɗi, tana da yalwa. To amma abin da yake faruwa shine ya kawo cikas, Kiristanci ya shigo ƙasashe irin namu kafada da kafada da mulkin mallaka. To dan saboda haka a cikin aqidar yaɗa kiristanci shi din akwai kuma aqidar mulkin mallaka. Ya za a mulke ku a sace arzikin ƙasar ku? Hakan ba za ta yiwu ba sai in an raba kanku. Babu abin da za a raba kanku yayi tasiri irin addini. To shi yasa turawan yammacin duniya suka yaɗa kiristanci a ƙasashe irin namu, kuma suka rinka farautar ƙananan ƙabilu don su yaɗa musu kiristanci. Irin ƙananan ƙabilun da manyan ƙabilu, in an duba a baya a tarihi, sun yi musu wani abu na zalunci. Wannan duk inda mutane suke, farare, baƙaƙe, Turawa, Larabawa, Hausawa, Yarabawa, kowane ne, duk inda babbar kabila take sai ta zalunci karama. Haka abin yake a tarihin duniya, saboda shi dan adam zalunci din sufa ce tashi, ba abin da ke kankare masa ita sai in yayi imani da littafin da Allah ya saukar, sai hakan ya gyara shi. Wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Akwai zalunci, akwai jahilci. Da ya ga yafi ƙarfin wani sai ya masa ƙwace, da ya ga yafi ƙarfin wani sai ya sake masa hakkinsa. Ko shakka babu, ƙananan kabilu a ƙasan Borno, babu mamaki manyan kabilu sun tattake su, sun zalunce su a wani lokaci na baya a tarihi ko ya zuwa yau, lokaci mai tsawo ko na kusa. Ƙananan kabilu a ƙasar Hausa, ko shakka babu Hausa sun zalunce su, kamar da ƙananan kabilu a ƙasar Fulani, ko shakka babu a tarihi ya nuna da yawa daga cikin Fulani sun zalunci ƙananan kabilu. To amma zaluncin da suka yi, abin da ya kamata su ƙananan kabilu su kalla, shin Qur'ani da hadisi ne ya ce ayi wannan zaluncin, ko zalunci ne na dan adam a matsayin sa na azzalimi? Dan da yawan su zaka samu cewa inda za su je wata ƙasa ba Najeriya ba, su samu waɗansu kabila ne daban suke yin addinin musulunci, ba Bahaushe ba, ba Kanuri ba, sun yadda su shiga. Amma babu yanda za a yi suna Najeriya, Kanuri na musulunci su yi, Bahaushe na musulunci su yi, ba Fulatani na musulunci su yi, dan sun riga sun ga a baya a tarihi Hausawa sun zalunci kakanninsu, Fulani sun zalunci kakanninsu. Wannan ba ma iya cewa bai faru ba ko ya faru, abu ne da ya iya faruwa din a ko ina a duniya irin da yake faruwa a Najeriya. Amma turawan mulkin mallaka sai suka yi ƙoƙarin riƙe wannan. A coci idan mutane an shigar da su coci, ba a koyar da su Bible irin yadda ake koyar da su gaba da kabilan da suke zama ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, gari ɗaya ko jiha ɗaya. Ba wata koyarwa ingantacciya a coci ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa ko gyara ɗan adam a matsayinsa na bil'adama, sai waƙoƙi, sai kaɗe-kaɗe, sai kuma nuna musu cewa wane ya danne ku, wane ya danne ku, wane ya danne ku.
To kaga a nan gurin sai su tashi da tsananin gaba na ƙananan ƙabilu na kin manyan ƙabilun da suka zalunce su.